To bari mu sake komawa birnin Iko domin ɗaukar wannan tambaya da ta fito daga hannun Ifoma Oji.
Idan na ga likita, zan tambaye shi ko me yasa aka fi mai da hankali kan waɗanda suka mutu da batun adadin da kan mutu daga cikin waɗanda suka kamu, amma ba kan waɗanda ke raye ba. Saboda idan ka duba batun China, dubbai sun kamu da cutar, amma ƙalilan daga cikinsu ne suka mutu. To amma sai kururuta batun waɗanda suka mutu ake yi. To waɗanda suka rayu fa? Gaya mini wani abu game da su mana. Idan ka gaya wa mutane wani abu game da waɗanda suka rayu, za su san cewa su ma suna iya rayuwa idan sun kamu da cutar.
To ka ji tambayar tata.
Tambayar tata tana da muhimmanci, amma abin da ta yi bayani a kai cewa wai an fi ba da muhimmanci akan wanda suke rasa rayukansu. Ina ganin akwai rashin fahimtar abin da ke faruwa ne, saboda abu mafi muhimmanci shine ya kamata al'umma su san cewa wannan sabuwar cuta ce. Ba a taɓa ganin irinta a duniya ba. Idan ana buƙatar a fahimci mutane nawa suke kamuwa da ita, sannan idan mutane sun kamu da ita, ya ainihin tsananin cutar yake na wajen mutum ya ci gaba bayan ya kamu ko kuma ya samu sauƙi ko kuma ya rasu. Saboda haka ana kallon abin ne ta fuskar daga kamuwa zuwa warkewa zuwa kuma rasuwa ko ta zafi har ya kai ga ɗaukar rai. So duka ana kallon wannan, kuma wanda suka kamu ana ba su kula ta musamman, su ma kuma ba wai ana wai ba da muhimmanci ga masu rasuwa ba ne, amma yana da kyau hukumomin lafiya su fahimci idan cutar nan ta kamu, mutane ne suke iya mutuwa ko suke rasa rayukansu ko kuma suke samun wani nakasa a rayuwa, saboda a san ina tsananin zafinta da kuma irin kariyar da za a ba al'umma.
Ita kuma tana son ta san cewa adadin waɗanda suka kamu, misali in an ce 80,000 sun kamu da cutar, daga cikin 80,000 ɗin nan nawa ne suka warke? Tana cewa me yasa ba a irin ƙarfafa haka?
Ana ƙarfafawan, ana faɗan bayanai. Mutane idan mutum suka kamu da cutar, kusan kashi 80 na wanda suka kamu da wannan cutar ba ta yin tsanani da har sai ta kai ga ɗaukewar numfashi da ɗaukewar hankali da zuwa ga mutuwa. Mafi yawanci sukan samu abin da ake kira mafi sauƙi daga ciki na cutar, amma kin ga kashi 20 ɗin zuwa, amma kamar kashi 6 su ne cutar take yin tsanani sosai, numfashi ya ɗauke, hankali ya dugunzuma wani lokaci har a kai ga rasa rai. So za ki ga kamar cewa yawan wanda suke kaiwa ta yi zafi ta tsanani sosai bai kai yawan wanda suke iya wucewa ba har su warke kuma su samu lafiya.
To kafin mu ɗauki waɗansu ƙarin tambayoyin Facebook, bari mu sake komawa birnin Iko domin ɗaukar wannan tambaya da ta fito daga hannun Sharif Babatunde.
Idan na ga likita, abin da zan tambaye shi shine, idan mutum ya ga alamomin cutar coronavirus a jikinsa, me ya kamata ya yi? Ya kamata ne ya killace kansa ko ya kamata ne ya je asibiti? Me ya kamata ya yi? Ko kuma ya kamata ne ya gaya wa mutane? A tunanina, bayanin wannan tambayar na da muhimmanci, saboda wanda ya kamu yana son sanin shin zai iya jinyar kansa ko kuma ya garzaya asibiti mafi kusa.
To likita, ka so ka ansa tambayar na a baya, amma kuma
To ya yi bayani mai kyau cewa abin da ya kamata na farko mutum ya yi shine ya killace kanshi ɗin, sannan ya sanar da makusantan shi cewa yana jin alamun cewa ya kamu da wannan cutar. Sannan abu na biyu kuma shine inda hali ya sami in numfashin shi bai yi wahala ba, ya sa wannan abu na kare fuska, saboda idan ya yi magana ko kuma ya yi tari ko ya yi atishawa ba zai harbi makusantan shi ba. Sannan ya guji mu'amala da sauran abubuwan kamar cin abinci, guraren da ake ko bayan gida da kowa matauna gidan su yi. Sannan abu na uku ko huɗu shine a sanar da hukuma. Kamar nambobin da nake faɗa, kowace ƙasa yanzu na tabbata sun ba da nambobin da za a kira, saboda kada mutum kawai tafi asibiti gaba gadi. In ya killace kanshi, ya sanar da makusantan shi, ya kare kanshi da sauran mutane, kuma ya riƙa wanke hannu duk sanda ya amfani da wayansu abubuwa ko ya ci abinci ko ya je bayan gida ko makamantan haka. Sannan duk inda yake a ran a riƙa gogewa da abubuwan da suke kashe ƙwayoyin cuta, sai a sanar da hukuma.
Shi Ilyasu Abubakar Potiskum tambaya ya cewa shin gaskiya ne wani ɗan Najeriya ya samar da maganin coronavirus?
Babu wani bincike da ya tabbatar da cewa an samu magani, kamar yadda muka yi magana a baya. Kuma abu da ya kamata mutane su fahimta shine akwai matakai da dama da ake bi don tantance magani idan za a same shi har a bada a sanarwa cewa an samu magani. A taƙaice, saboda babu lokaci, shine kada mutane su ɗauki bayanin cewa wai an samu wani magani in ba daga hukumomi da suka inganta ba. Babu magani, babu rigakafi, amma ana bincike akan haka har yanzu.
To madalla likita, mun gode ƙwarai da gaske. Dr. Abdulmumin Sa'ad, mun gode ƙwarai da gaske domin ɗaukar lokaci ka zo kai mana waɗannan bayanai, sai mun sake gayyata ka.
Kowane lokaci, ni ma na gode, kuma Allah ya kare mu daga wannan annoba da muke ciki.
Amin summa amin. To shirin namu kenan a yau, sai ku ci gaba da ziyartar shafinmu na intanet voahausa.com domin samun bayanai da dumi su kan cutar coronavirus. Za ku kuma iya biyo ni a shafina na Twitter a Alheri Grace. Ku kasance cikin ƙoshin lafiya, ku kuma kula da lafiyar ku a kowace rana.
Chibwana, chibwana chimalanda. Chibwana, chibwana chimalanda. Ukakhala pabwino poipa pamaitana. Chibwana, chibwana chimalanda. Ukakhala pantchito ulova umakodola. Chibwana, chibwana chimalanda. Ukakhala pabanja umbeta.